A'udhu billahi samiul alim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka. Idan wannan shi ne zuwanka na farko, muna roƙonka da ka danna alamar subscribe. Sa'annan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. A kwanan nan ne muka samu labarin cewar mawaƙi mai suna Dauda Kahutu Rarara ya gina makarantun firamare guda uku a ƙaramar hukumar jiharsu, wato ta Kahutu. Mawaƙin Kannywood, wato Dauda Kahutu Rarara, ya ƙaddamar da makarantun firamare guda uku waɗanda ya gina kyauta a wasu ƙauyuka uku da ke ƙaramar hukumar Danja ta jihar Katsina. An yi bikin ƙaddamar da makarantun ne a kwanan nan a garin Kahutu, a inda nan ne mahaifarsa. Bikin ya samu halartar manyan mutane daga ƙaramar hukumar da kuma jihar, kamar yadda mai taimakawa Rarara ta ɓangaren social media, Malam Rabi'u Garba Gaya, ya bayyana. An gina makarantun ne ɗaya a Kahutu, ɗaya a Gidan Dari da kuma ɗaya a Barme, duk a ƙaramar hukumar. Da yake jawabi a wurin bikin, Rarara ya ce ilimi shi ne ginshiƙin al'umma, saboda haka ya zama tilas ga iyaye su tura 'ya'yansu zuwa makaranta. Idan yara suka samu ilimi, za a samu al'umma ta gari, a cewar wato Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Ya ƙara da cewa domin taimakawa matasan da suka yi karatu amma ba su samu aikin yi ba, zai ɗauki malaman makaranta a yankin mutum 300 na wucin gadi na tsawon wata 6, amma insha Allahu nan gaba zai yi ƙoƙarin nema musu aiki na dindindin a gwamnatin. Ɗimbin mutanen yankin da sauran jama'a sun yaba wa Alhaji Dauda Kahutu Rarara matuƙa kan wannan aiki da ya yi, suna kuma yi masa fatan alkhairi. Da haka ne muka zo ƙarshen wannan labarin da muka samu a kwanan nan. Ku huta lafiya.